الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 25 ga watan Dhulqa'da, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan biyar shekara 2025, a wannan masallaci mai sunan masallacin? Masjid ne? To GRA 1 Rigacikun. A wayewar gari wannan na Juma'a, inda munasabar aure ne tsakanin Malam Muhammad Faisal da kuma Fauziya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Wayanda kuma ba su samu ba, Allah ta'ala ya ba su. A gurguje saboda yanayi na lokaci, na zaɓi wasu abubuwa ina so in yi magana a kansu, la'akari da abin da yake yawan faruwa a yanzu, wato ita ce matsalar da take da alaƙa da bayan aure akwai abubuwan da suke biyo baya bayan aure ɗin, wanda da yawa abin yana ɗaga wa mutane hankali, kuma ya kamata ya ɗaga masa hankali ɗin, saboda bincike ya nuna cewa ita mace duk lokacin da ka ganta cikin wani yanayi mara kyau, to nau'in mutane uku ne ba su yi abin da ya kamata a kanta ba sai ta samu kanta cikin yanayi mara kyau. Idan ya ce, idan babanta ya kasa yin abin da ya kamata ya yi a kanta, to dole ta samu kanta cikin matsala. Idan matar aure ce, yayin da mijinta ya kasa yin abin da ya kamata ya a kanta, to dole ta samu kanta cikin matsaloli. Haka idan uwa ce, galibi kafin ku ga mace ta rasu ta bar miji ɗaya, sai kun samu maza tara su suke rasuwa su bar matan. So yayin da mace mijinta ya rasu ya batta, in tana da 'ya'ya in suka taso, to haƙƙin 'ya'ya ne kar su bari uwarsu ta ainihin wato tozarta, kada ta wulaƙanta. A ƙarƙashin wannan, duk wacce ta samu kanta cikin maraici na rashin uba, ta san yadda yake da haɗari a rayuwarta. To maraici na rashin miji a wajen ƴa mace ya fi haɗari a gurin fiye da maraici na rashin uba. Wannan dalilin yasa za ku ga mace da ta kai wani shekaru, ƙoƙarin ake yi a raba ta da gidansu a kai ta wani guri, saboda gidansu na haihuwa ba nan ba ne wajen zamanta na dindindin. Inda ake fatar ya zama gurin zamanta na dindindin shine gidan mijinta ba gidansu ba. Shi yasa idan mace mijinta ce ta zo gida, zai zo ya ɗauke ta bayan la'asar, sai bayan la'asar ta yi ƙarfe 4, 5 ba a gan shi ba, 6, 7 ba a gan shi ba, bai zo ba, bayan isha'i 8, 9, 10 na dare bai zo ba, yanzu aka ga hankalin gidan kowa ya tashi, an fara binciken me ya faru ya sa daga wance ta zo gida mijin zai zo ya ɗauke ta, ya ƙi zuwa ya ainihin wato ɗauke ta. Sannan kuma ba yadda za a yi, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta, ya sa alaƙar mace ba za ta iya rayuwa ba ita kaɗai, tana da buƙatar namiji, namiji yana da buƙatar mace. Duk wata magana da wani zai zo ya faɗa muku, yayin da Allah ya sanya tsari aka yi ƙoƙarin sai an canja wannan tsarin, to dole fa sai an samu matsala.
Wannan shine abin da yake faruwa, wannan kuma shine abin da yake tafiya. To abin da ya shafi asalin alaƙa ta aure, ya kamata ya zamanto ginshiƙinsa akan abu guda uku ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Rum. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa min ayatihi, yana daga cikin abin da ke nuna cewa akwai Allah subhanahu wata'ala, shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halicci mata daga jinsi irin naku. Qur'ani ya bambanta tsakanin almar'atu da azzauju, wanda in an yi amfani da kalman almar'atu a Qur'ani, ɗayan dalilai guda biyar ke sa a yi amfani da kalman almar'atu a Qur'ani. Da haka akwai bambanci tsakanin azzauju da almar'atu. Nan da Allah ya tashi sai ya ce wa min ayatihi, na daga cikin dalilan da ke nuna cewa akwai Allah subhanahu wata'ala ya cancanta a bauta mai, kar a haɗa shi da kowa, shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Da Allah ya halitta shi sai ya halicci mace daga jinsi irin na namiji. Ma'ana yadda kake mutum, ita ma haka take mutum. Da an bambanta jinsi, misali aka yi kaɗan adam, sai kuma aka kawo ta macen zaki, sai aka haɗa, sai aka ce ana so a yi alaƙa ta zaman aure. Kun koga kun san za a sha tarka-tarka kuwa. Ko aka ɗauko ɓauna aka haɗa da ɗan adam aka ce ana so a yi alaƙa ta zaman aure, kun san ko za a sha tarka-tarka ba ta wasa ba kuwa. To sai Allah bai bambanta jinsin ba, sai ya kawo yadda kake mutum, sai aka ɗauko mace sai ta zamanto jinsi ne irin naka. To sai Allah ya faɗi dalilan, sai ya ce litaskunu. Biyu, Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya kawo ƙauna da soyayya, sannan da jin ƙai da tausayi ya saka a tsakani. Sai ya ce inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkaru. A cikin wannan aikin da Allah subhanahu wata'ala yake yi akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga mutane masu hankali su suke gane ko tunani cewa akwai dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya tsara haka. To asasin zaman aure, abu na farko shine sai an samar da almawadda, ƙauna tsakanin ɓangarori guda biyu. Wanda zai aura yana so, wacce za a aura tana so. Yana daga cikin abin da muke fama da shi yanzu a 'yan kwanakin nan, wanda a shekarun baya idan an yi an wanye lafiya, ya kamata iyaye su lura da canjin zamani da abubuwa da aka samu. Babu yadda za a yi da yarinya ta taso ba ta zuwa ko'ina, ba ta san ko'ina ba, ana iya ba ta taɓa ganin namiji ba, a ce kawai wancan an miki miji, ko shi mijin bai taɓa ganin matar ba, a ce an maka mata ya karɓa. Yanzu yarinya ta taso, wata tun da ta taso shekara 6 da ta yi na farko kawai kafin ta fara firamare ce a gidansu a zaune. Daga ran da ta fara firamare shekara 6 farko, wacce ba ma bodin aka kai ta ba dai take yi, za ku ga rabi tana zaune a gida, rabi tana kan hanya. Ta zo ta gama, ta je ta tafi ta yi sakandiri shekara 6. Wata ma a sakandiri ɗin dai ake kai bodin ake kai ta, tsakaninta da gida sai lokacin hutu ya yi. Ga shida ga shida, in an haɗa shekara 12. Sannan ta zo ta tafi jami'a, ta je ta shekara 5 a can tare da sabis. Ga shida ga shida 12, ga 5 shekara 17 a waje. Sannan ta shekara 6 a gida. Sannan rana ɗaya ka kawai ku ɗauko wani wanda bata sani ba, bata da alaƙa da shi, sannan ku ce wai za ku haɗa su aure da shi da ita, kuma kuna so a zauna lafiya. Wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. To yanzu muna ganin adrar, illoli da suke faruwa sakamakon wani lokaci iyaye su tirsasa mace sai ta zauna da wanda ba ta da shirin zama da shi. Kuma ko mutanenmu muna faɗa masu cewa yarinyar da ta ƙare shekarunta a irin wannan, To dole sai dai ka yi wa abin tsari, amma ka ce za ka zaunar da ita gida ba ta fita ko ina rana ɗaya, to wallahi tallahi yana da wahala. To da haka dole ne sai an canja wannan tsarin, a lura da la'akari da zamani da lokaci. Wannan yasa wannan asasin na aure, daga ran da aka rasa mawadda, soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu, to abu na biyu da na uku ba za su samu cikin aure ba. Ba za a taɓa samun natsuwa a wannan auren ba, sannan ba za a taɓa samun jin tausayin juna tsakanin ma'auratan ba. Yanzu yau na tashi da asuba, ina tashi da asuba na ga wata, abin da ta fara turo mana da shi shine takardar saki, mijin ya sake ta. Jiya da daddare na zauna, shekaran jiya an samu matsala, wata da mijin sun yi rikici, ta ɗauko wuƙa ta ce ko ya sake ta ko ta kashe shi. An zo da kitsin gabana. Ina zaune a jiyan, wata ta ɗibo kayanta daga wani gari can, na san iyayenta, ina zaune kawai na ganta a gida ta zo min da akwatinta, cewa iyayen sun tirsata ta sai ta zauna da wani wanda ba ta son zama da shi. Saboda haka an yi taron dangi, an bubbuge ta, an ce wallahi dole sai ta zauna. To yanzu in ba in na tashi karatun nan ba in buga ma iyayen waya in ce yarinyar ta taho guri na, ba su ma san fa ina take ba yanzu ba. To wannan shine ababen da suke faruwa yanzu. To wannan yasa wajen zaman Allah subhanahu wata'ala sai ya ba da ƙa'ida, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Dole ne in za a zauna, in dai zaman aure ne, sai an samu da namiji da mace su yi mu'amala wacce take kyakkyawa. Shi yasa farkon ayan Allah sai ce ya ayyuhal ladina amanu la yuhillu lakum an tarisu nisaa karhan ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعد ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. سيتي وآشروهن بالمعروف. Me mu'ashara? Shine kyakkyawan zama da mace wanda ya dace da shari'a. Wannan shi ake buƙata wajen zamantakewa ta aure. To la'akari da yadda saki ke yawan faruwa a yanzu, Allah subhanahu wata'ala baya sabon aiki, sannan kuma baya kuskure. Maganan saki, musulunci yana da bambanci da addinin da ba na musulunci ba. Akwai wasu addinan da idan aka yi aure, aka zo aka makala wa mace zobe, aka makala wa namiji, to sai dai a yi mutuwar kasko tsakanin shi da ita, amma fa ba rabuwa fa. Ko dai ta kashe shi ko ya kashe ta, amma maganar rabuwa mai babu. To shi kuma addinin musulunci ba haka yake ba, ɗayan biyu ne: ko dai a zauna a mutunta juna, ko kuma in akwai cuta, mace ta fahimci cewa ana cutar da ita, ko namiji ya fahimci cewa yana cutuwa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo hanyoyin da za a rabu. Abin da zai ba ku mamaki, madoji da suke da alaƙa da kalmomin da Allah ya ambata na saki a Ƙur'ani suna da yawa. Misali, Allah ya faɗi cewa lilladina yu'luna min nisa'ihim tarabbus arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Mun san akwai ila'i a jahiliya kamar yadda suke da zihari. Ila'i shine namiji ya ƙaurace wa mace wata 4, ya daina alaƙa ta saduwa da ita. To ko dai ya dawo ko kuma alƙali ya raba auren. Saboda haka a wancan lokacin in suka ƙaurace wa mace suka daina saduwa da ita, wani nau'i ne na azabtarwa da kuma saki. Sai Allah ya ce a'a, amma wa in azamun talaqa, idan mutum ya riga yanki cewa saki zai yi, to fa inna Allaha sami'un alim, Allah yana ji kuma masani ne. Sai ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن هو بؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Har Allah ya ji inda ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Sannan ya ƙara maimaita cewa at-talaqu marratani. Ina so ku fahimci wannan matsalar saboda muhimmancin ta, yadda Allah ya bata kulawa yake amfani da kalman saki a Qur'ani.
Kun ga wadan sakin nan sai ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai a riƙe mace ta hanyar da ya dace da shari'a, ko in za a rabu to a rabu ta hanyar da ya dace da shari'a. Allah madaukakin sarki ya zo ya ƙara maimaita cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in banna an yuqima hududallahi. Sannan ya zo ya sake faɗan kalman saki da ma'anan wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Idan lokacin idda ta cika, ko a rabu ta hanyar da ya dace da shari'a, ko kuma in za a zauna, a zauna zaman da ya dace da shari'a, namiji kar ya cutar, mace ta cutar. Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran, kar a riƙe mata saboda cutar da su. Akwai wanda zai saki mace sai ta fara idda, sai ya bari saura ya daidaici kwana 7 ta gama, sai ci ya dawo da ita. In ya dawo da ita sai ci ya sake sakinta. Yanzu sai ta sake wata idda, sai ya sake bari sai saura kwana 7 ko 2 ko 3, sai ci ya rantsi da Allah ya dawo da ita. Akwai wanda suke yin haka. Wannan abin da wasu mazan ke, Allah ya lissafa shi cewa diraran cutarwa ne. Haka Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Sai ya ce wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu. Har ya nuna cewa yin wannan riƙon ayoyin Allah a matsayin izgili ne. Sannan Allah ya ƙara maimaita wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajaluhunna fala ta'duluhunna. Idan aka saki mace iddar ta yi kusan cika, aka dawo ɓangaren iyaye, aka ce su iyaye kada su hana an yanki hina azwajahunna, su auri mazajensu na farko, idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan da mace da namiji suka sake dawowa suka yi me, suka daidaita. Wata ta zo ta same ni, ta ce daga cikin dalilin da yasa da ƴan uwanta gaba ɗaya har da mamarta suka daina shiri, ta ce gidan da take zaune akwai ko wata yarinya a gidan, ita ma take suna haya ne. Ya sai aka waye gari sai ganin ko aka yi mijinta ya aure yarinyar gidan da suke haya. To su kuma da mamarta da ƴan uwanta sai abin yayi musu zafi, sai suka zo suka ɗauke ta, sai suka mayar da ita gida, sai suka ce a tafau sun rantse da Allah sai an rabu. To ita kuma sai ta zauna ce lissafi, ta ga to yanzu da wani zafin za ta ji, da zafin ya yi aure ko da zafin ɗauke ta a mayar da ita gidansu sai an raba auren. Sannan idan an raba auren saboda wannan dalilin, ita kuma mai makomarta? Daga ƙarshe sai ta zaɓi cewa gara kawai ta haƙuri ta koma. To da wannan ne sai da mamar da iyayen da kuwa aka haɗu aka ce to tun da ta koma shikenan an ja layi, ba ta ba su ba su ba ta. Eh, kun ga yanzu zafi nawa? Uku. Su sun yanke alaƙa da ita. In kuma ta ce za ta kashe auren, shi mijin zai ci ya fasa sakin waccan ne saboda za kashe auren. To da wannan dalilin yasa to wani lokaci ana iya sakin mace da ƴan uwanta da iyayenta, daga baya mace da namiji su dawo su daidaita, ko da ta gama idda ne. Allah ya nuna cewa fala ta'duluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. In dai suka yadda sun daidaita junansu, abinda suka fahimci na matsala ɗaya tsakaninsu sun gyara, Allah ya ce ku iyaye kakku ce ba za kakku ce sai kun hana wannan auren ya koma. Sai Allah ya alakanta wannan abin ya ce zalika yu'adhu bihi man kana yu'minu minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan wa'azi Allah yake muku amma ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Zalikum azka lakum wa atharu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To sannan Allah ya nuna cewa la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Sannan ya ƙara faɗin cewa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum. Sannan Allah ya zo yayi magana akan walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Watan da aka sake su suna da wani abin da ake ce masa mut'atut talaq.
Wannan ko jiya mun yi magana da wani da ya saki matarsa, wai babanta ya ce kar ta zauna gidan sai dai ta koma. Na ce a'a, wannan kuma maganan cewa kar ta zauna kuma ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin Allah ne. Allah ya faɗa kamar yadda za mu ji cewa in an saki mace kar ta fita sai ta gama idda. Abin da ke sa mace in an sake ta ta bar gidan miji sai dai in ta zo da alfasha wacce take bayyananniya, shine dalilin da zai sa abin nan. Sai na ce to kai yanzu ka nemo kuɗi, in dai ba za ka dawo da ita ba, gwargwadon ƙarfinka, ko da wata 'yar 250,000 ce, kwata miliyan, ran da za ta gama idda ta fice ta bar gidanka ba ta, ka ce to ga wannan wancan, tun da Allah ya yi auren nan ba zai haka ba. A ƙa'ida ba haka ya kamata a dinga yi fa. Kuma wannan Allah ya nassanta shi cewa walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi, sannan ya ce haqqan 'alal muttaqin. To yanzu cikin binciken da na yi, kaso 100, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai waɗanda suke ɗabbaka wannan ba su wuce kaso 5 ba cikin 100 na al'umman musulmi. Eh, wani lokaci gwargwadon ƙarfinka, tunda Allah ya ce imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin, ɗayan biyu ne, ko dai a riƙe mace ta hanyar da ya dace da shari'a ko a rabu cikin mutunci. Shi yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka hijira aka bar Makka aka tafi Madina, babu ko sisi ko nono a sha ruwa. To har Allah ya kawo aka fara yin yaƙi, ganima ta fara samuwa, sai suke ganin tunda sun yi haƙuri babu, to tunda an samu lokaci yayi, ya kamata a ba su su fanta ma kamar ku. To fata'alaina, ku zo, kun ga umatti'ukunna wa usarrikunna sarahan jamila, zan sake ku saki mai kyau, sannan kowace bayan na sake ta zan ba ta abin da ake ce masa mut'atut talaq. Shi yasa in an samu waɗanda suke da arziki masu mutunci, za ku ga wani in za su rabu da mace sai siya mata gida, ya kawo mota ya bata, ya kawo wata miliyan 10 ko miliyan 5 ya ce gashi nan, ki je ki sana'a ki riƙe kanki da shi. Kun fahimci matsalar? A ƙa'ida ya kamata a ce ana haka. To yanzu wanda za mu abin nan, sannan Allah ya ƙara maimaita kalman saki cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati, idan kuka aure mata mu'mine, thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan sai kuka sake su kafin wata alaka ta shiga, to famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba su da wata idda da za ku ƙirga musu. Shi yasa nau'in iddar mata ya kai nau'i kala bakwai. A ciki matar da wani yau Juma'a aka ɗaura aure bayan sallar Juma'a, kafin sallar la'asar sai wata matsala ta bayyana sai aka rabu. To tunda babu wata alaƙa da ta shiga tsakanin matar da mijin, kadalika bayan la'asar in akwai wani yana santa ana iya sake ɗaura aure da wani, dan ba maganin idda a kanta. Sannan Allah sai ya ce fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Da haka za ku ga wajen saki idan za a yi maganar rabuwa, Allah yana alakanta cewa in za a rabu a yi rabuwa mai kyau. To wani lokaci ko a samu matan ba su da mutunci, wani lokaci ko a samu mazan ba su da mutunci, ko kuma a haɗu biyun, matar ba mutunci, mijin ba mutunci. Saboda haka sai a ci gaba da buga warwatsi kawai, abinda ake yi kenan. To a ƙarshe kar mu manta cewa ita wannan matsalar fa sai da Allah ya saukan mata da sura sukutun a Qur'ani, sunanta suratul talaqi. So maganan saki ba wani abu ba ne wanda yake bako a musulunci, ɗabi'ar mutane ce. Allah ya san cewa za ta faru, shi yasa yayi ta maimaita kalman cikin Qur'ani. Sannan kuma bayan za ta faru kuma tana faruwa ɗin. Sannan Allah da ya fi kowa sanin abin da ya dace da bayi, akwai auren da ya ci gaba da zama ma'auratan na cutuwa, gara a rabu. Kuma aure nawa ne yanzu wanda mata ke yi dalilin maimakon auren ya kai su aljanna wuta zai kai su? Nawa ne? Nawa ne daga cikin mata Maimakon aure ya zama sababin rayuwarsu rayuwa mai kyau, sai auren ya zama sababin zaman ukuba a wajensu. Nawa ne daga cikin mata? Da haka wannan da Allah ya saukar da sura sukutun a Qur'ani, sunanta suratul talaqi. Allah da zai fara magana sai ce ya ayyuhan nabiyyu, sai aka fara magana da annabi, sai aka ce idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna li'iddatihinna, ku saki mata da iddarsu, sannan wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin yaushe aka saki mace, yaushe za ta gama. To abin da wasu ke ɗaure masa kai yanzu, sai a ce wai ya za a ce malam wane ya yi saki? Kakku manta, su malamai ce musu ake magada annabawa. To ku je ku bincika a tarihin rayuwar annabi, ya saki wasu matan ko bai sake su ba? Ga Qur'ani, Allah yana cewa asa rabbuhu, Ubangiji yayi kusa, in tallaka kunna, inda zai sake ku, an yi budilahu azwajan khairan min kunna, ya bashi matan da suka fi ku alkhairi, muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sayyibatin wa sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Kun ga wannan ya nuna cewa zai yi. Akwai matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auro ta, ran da ya auro ta a ranan ya sake ta, saboda lokacin da yake ƙoƙarin kaiwa kanta, ta nuna cewa ita yar babban gida ce, ta fi ƙarfin ta rissuna ma kowa. Da haka abin da ta cewa annabi, a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah da kai. Manzo Allah ya ce to kin nemi Allah da wanda ake neman tsari da shi. Annabi ya sake ta a ranan. Sannan Hafsa ma, yar gidan Sayyidina Umar, ku je ku duba ƙarƙashin wannan suratul tahrim, daga cikin asbab wanda Ibnu Kasir ya kawo, Allah madaukakin sarki a daren da Hafsa annabi ya sake ta, sai da Allah ya shigo matsalar da kansa. Da haka nan gurin matsala ce ta family issue, rigima ce ta cikin gida. Matan annabi suka haɗewa annabi kai, Allah ya shigo ciki da kansa. Shine dalilin da yasa ya ce asa rabbuhu, Ubangiji yayi kusa, in tsallaka kunna, inda annabi zai sake ku, wallahi shi kuma Allah saboda yana kishin annabi sai ya masanya mai matan da suka fi ku alkhairi. Shi yasa kuka kafin wannan sai da ya ce musu in tatuba ila Allah faqad sagat wa in tazahara alaihi, in kuka ce za ku ci gaba da taron dangi ku taimakawa wato junanku akan annabi, to fa inna Allaha maulahu, wanda zai shigo rigima ya jibinci nauyin lamarin annabi shine Allah farko, sannan wa Jibril wa salihul mu'min wal mala'ikatu ba'da zalika me, sannan duk mala'iku sai sun shigo rigimar. Saboda ba yadda za a yi Allah yana kallo ya bari a yamutsa gidan manzon Allah, gidan da ya kamata a ci yafi kowane gida control da seti, sannan Allah ya bari mata su yamutsa gidan a hana gidan zaman lafiya. Shi yasa Allah ya shigo rigimar da kansa. Da haka annabi ya taɓa sakinta, a daren da ya sake ta Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce inna Allah ya amuruka an taruddaha, Allah ne ya aiko ni, ya ce a baka umarni a dawo da ita, saboda matakka ce a gidan aljanna, sannan kuma ta kasance sawwama qawwama. Da haka nan gurin kun ga kitabi zance Allah sai ya fara da ya ayyuhan nabiyyu. Amma yanzu in kana malami in ka saki mace sai abu ya zama abun magana a gari. Ya kamata ya zama abun magana ne idan an san sababin da ya faru kai saki, kai ne baka da gaskiya. Kuma kullum ina faɗa wa mutane, ina cewa tsakanin wanda duniya ce manufarsa da wanda yake lahira ce manufarsa, in an haɗu wallahi sai an rabu, tafiyar ba ta yiwa. To matar da ta zama ‘yar duniya ce, duniya ce a gabanta, ta zo ta shiga rigar wani malamin addini, shi kuma lahira ce a gabansa, to ko an fara tafiya, to tafiyar ba za ta yi ba, wallahi dole sai an rabu. Wannan shine dalilin da yasa Abdullahi dan Abbas ko dan Mas'ud yana karatu, lokacin da ya zo yana cewa manzon Allah ko ya ce Allah subhanahu wata'ala ya tsire wa mata da mai ƙarin gashi da wacce ta je aka ƙarawa, da mai wushirya da wacce ta je aka yi mata wushirya. Ya lissafa ababen da zai lissafa wanda mata suke yi yanzu.
To sai wata mata ana ce mata Ummu Yaqub, sai ta zo take cewa kana cewa Allah ya tsine mu wanda ya kaza wanda ya kaza, ai ni na karanta Qur'ani daga bango zuwa bango, ni ban ga inda Allah ya tsine mu masu wa'annan ɗabi'un ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce mata baki karanta Qur'ani da kyau ba ne, da kin karanta Qur'ani da kyau da kin gani. Tace ta karanta, ya ce mata baki karanta Qur'ani da kyau ba ne. Da ta ja ya da sai ya ce mata a baki ji Allah yana cewa ba wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Yace mata to ai mu ɗauka muke duk abin da annabi ya faɗa Allah ne ya faɗa. Maganar ne kuma da nake ce miki maganar annabi ce, in annabi kuma ya faɗa abu a madadin Allah yake yin ta. To da wannan abin yayi wa matar zafi, sai ta ce kai da ka zo din ka zauna kake ta wa'azi, kai ma ba matar ka na yi ba. Da ta ce kai ma ba matar ka na yi ba, yana cikin karatu sai tsayar da karatun sai ya shiga gida. Tunda abin ya mata zafi ne ya shiga gida, abin da yasa ya tashi ya shiga gida, ya ce wallahi abin da matan nan ta faɗa, ta ce matana tana yi, na shiga gida ne don in tabbatar da abin da na je na samu da gaske ne tana yi, da sai na rabu da ita. To shi yasa matan waɗanda suke ustazai ne malaman addini, ha'inci mafi girma da za su yi wa mutane shine ana ganin ku masu addini, mazajen ku su auro ku, amma a zo a gida su suna gini ko kuma kunawa ko kuna rusawa. Da haka kuwa ga Allah sai ya ce to in za a saki mata a sake su da iddarsu. Sai ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah. Me yasa aka ce wajen saki a ji tsoron Allah? Saboda baka gane mutane, namiji da ma'anan namiji, mace da ma'anan mace, iyaye da ma'anan iyaye, sai matsalar saki ta taso. A wannan kadamin idan akwai wasu haƙoƙi da ya kamata namiji ya tsare, za ku ga sai a hankali. Yanzu shi wancan uban da na faɗa muku cewa yayi yarinyar tunda mijin ya sake ta kawai ta taho, sai na ce masa ai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Shi namiji in ya saki mace in dai ɗaya ne ko biyu, to kada ya fitar da ita daga cikin gida, ita kuma kada ta fita. To ku duba yanzu abin da yake faruwa, da an ce muku an yi saki, in yau da safe ne in namiji ya fita kafin ya dawo kasuwa an turo dogon baro ta kwashe kayan. In kuma a'a iyayen ba su kwashe kayan ba, to namijin in yi saki shi zai ba da doka da oda ce ya rantsi da Allah kafin ya dawo kai same ta a gidan nan. Ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Sai ya zamanto wani lokaci iyayen yarinya su za su taho da kansu, in ta karanta wani abu na addini tana ƙoƙarin ta ce to bari ta aiki da abin da ta karanta, Allah ya ce kar ta fita. Sai kaga an taru ana zagin ta, ana dangwarin ta, ana shegiya zauna mara zuciya, dan ubanki yana son ki ya sake ki. To ko ta shirya ko bata shirya ba, haka za a ja ta da ƙarfin tsiya a tafi da ita, tunda mijin ya riga ya sake ta. Kuma duk wannan fake ta dokar Allah ne da Allah ya hana. Shi yasa sai ya ce illa an yi atina bi fahishatin, sai idan mace ta zo da alfasha mabayyaniya, kana da uwa da uba ko da wasu raguwan matan a gida, bayan an sake ta an batta ta idda, yau ta jawo wannan fitina a rigima da wannan gobe, ko saboda tana ganin an sake ta bata ma gama idda ba ta fara shigo maka da maza cikin gidanka, wannan dai ya shiga cikin illa an yi atina bi fahishatin. To in ta zo da alfasha mabayyaniya, to a lokacin bai yiwa a batta ta idda a gidan miji. Allah sai ya ce wa tilka hududullahi, wannan iyaka ce tawa. Sai ya ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wanda Allah ya sa doka ce kar a ketara ta ya ketara, mace ko namiji, wallahi ya zalunci kanshi. Sai aka ce la tadri, baka sani ba, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. To hikimar shari'a da yasa ta ce idan saki ɗaya ne biyu ne, mace ta zauna ta idda a gidan mijinta, saboda in bata fita ma gyara auren ya fi sauƙi sama da a ce ta yi mai. Don ku gane wannan ita ce hikima ta shari'a da annafaka da asukuna, ciyarwa da wajen zama. In an saki mace saki ɗaya, yana kan miji har yanzu ko bai kan shi. Amma idan sakin ya kai uku, akwai buƙatar ta ci gaba da zama gidan? Babu. Me yasa in an saki mace sakin ya kai uku Ba a buƙatar ta zauna gidan miji ta idda, saboda a wannan lokacin ba a tunanin wani daidaita tsakanin mace da wa. To an saki mace saki ɗaya, kun ga akwai yiwuwar in tana gidan miji daidaitawa ya fi sauƙi sama da a ce ta yi mai ta fita. To sai shedan ya shigo, ran da aka yi saki sai a sa ta kwashe kaya bu sai ta yi gaba. Ko saki na biyu ne, ran da aka sake ta sai shedan ya shigo sai a sa bu a kwashe kaya sai ta yi mai, sai ta yi gaba. Kuma yana daga cikin abin da yake faranta wa rai shedan rai shine wayewar gari a ga ana ta yin saki babu ka'ida. Yanzu kun ga ɗaya daga cikin dokoki da ƙa'idoji na saki. Yanzu ko jiya wata ta bugo min waya, ita ma mijinta ya sake ta a jiya da daddare, tana da ciki, sai da ta haihu da bayan kwana 9 da haihuwa sannan ya sake ta. Na ce abin da ya kamata yi, da ya sake ki da ciki kafin ki haihu, kaga tana haihuwa ta gama me, ta gama idda. Na ce amma yanzu bayan kwana 9 da haihuwa ya sake ki, gashi kina cikin jinin haihuwa. Kuma abin mamaki ta ce min yana da alaƙa da ilimi da karatu ya sake ta cikin wannan yanayin. Ce ni sai ta gama jinin haihuwa, wanda ba za a ƙirga shi a matsayin jinin mai ba, jinin idda, don dama cikin jinin aka sake ta. To yanzu idan tana cikin nau'in matan da ba za su fara jini ba sai sun gama wa shayarwa. To yanzu fa, yanzu za ta ɗauki mafi ƙaranci yanzu shekara dawa, shekara 2 idan za ta shayar shekara 2. In ko a'a watakila bayan shekara 1 ta yaye yaron, idan tana yin daga nan jini ya zo, yana sai bayan jinin ya zo sannan sai ta yi jini 3 ba kafin ta idda. Yanzu wannan an tsawaita mata idda ko ba tsawaita ba? An tsawaita. Wannan yana daga cikin cutarwar da musulunci ya hana. To dukkan irin waɗannan ƙa'idojin hatta a wajen saki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a kiyaye su. Wani lokacin da mace ta ɓata mai rai, a lokacin babu ruwan shi zai ci ya rattaba mata saki, ko me zai faru ya daɗe bai faru ba. To sai ya zamanto shi kansa sakin haka kawai ake yin sa sai yadda hali. To kun ga wannan da Allah ya ce wa ahsul idda, a kiyaye idda yaushe aka saki mace yaushe za ta gama, yana da alaƙa hatta sakin in za a yi shi a wane yanayi za a yi shi. Shi yasa malamai suka tabbatar da cewa idan namiji ya saki mace tana jinin al'ada, lokacin da ya sake ta sakin yayi tare da shi kuma yayi haram, ya saba ma Allah, dan ba wannan ka'idar ya kamata ya saki ba. Ya kamata ya sake ta ne lokacin da jini ya zo mata ya ɗauke kafin ya sadu da ita sai ya rabu da ita. Wannan shine sakin da Allah ya yarda da shi, kuma shine sakin da ya dace da karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga sai ya ce fa idza balagna ajaluhunna, idan lokacin idda su ya cika, fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf, ko a riƙe su ta hanyar da ya dace da shari'a, ko a rabu da su ta hanyar da ya dace da shari'a. Allah ya ce wa ashidu zawai adalin minkum, a kawo ma'abuta shaida a cikin ku wajen saki da dawowa, sannan wa aqimu shahadata lillahi, sannan su tsaye da shaida dan wa, dan Allah. Dalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan wa'azi ne Allah yake muku ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makaraja, Allah sai ya sa masa mafita. To idan wajen rabuwa namiji ya kiyaye dokar Allah a rabu, mace bata kiyaye ba, ba abin da ya dame ka da ita ta keta, kakka damu da ketawar ta, kai tsaya bi dokar Allah din. In ita ta ga za ta iya ketawa ta keta. Haka ke ma a lokacin da aka zo rabuwa ta aure, abin da kika san wannan doka ce ta Allah, kakki damu da wai mijinki ya keta, ke ma bari ki yi me, ke ma ki keta, kakki damu da wannan. Duk kuma mutumin da ya ji tsoron Allah ko a halin rabuwa ta aure ne, Allah madaukakin sarki ya ce sai ya sanya masa mafita. Wannan yasa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai ya zo masa da arziki ta inda bai yi tsammani ba. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Shi yasa ko ga Allah da ya faɗi can maganar saɓani, Sai ya faɗi cewa wa in ya tafarraqa yughnillahu kullum min sa'ati. In aka rabu, Allah yana da yalwar da kowa zai haɗa shi da abin da ya dace da shi. Sannan amanoni na aure lokacin da ake tare suna cikin amanonin da Allah bai cika bari sai an tafi lahira ba. In namiji ne ya samu dama igallaza wa mace, to ana nan ana nan ana nan zai rabu, sannan zai kawo wata wacce za ta zama daidai shi. Haka kuma in macen ce, abin da zai faru kenan. To har zuwa ƙarshen abin da Allah ya yi magana, ya kawo maganan idda da makamantansu. To a gurguje saboda lokaci, kuma yau Juma'a, akwai wasu asbab ne da nake so in faɗe su a gurguje. A iya bincike na cikin abin da na fahimci, suka na daga cikin asbab ɗin da suke haifar da wannan saki ɗin. Abu na farko daga ciki shine albu'du anil imani wa muraqabatillahi, nisa da imani da kuma ƙoƙarin kiyaye dokar Allah tsakanin mace da namiji yana daga cikin asbab ɗin da ke haifar da wannan sake-saken da ake yi a yanzu. Waƙin kiyaye dokar Allah wajen zamantakewar ma'auratan da kuma a samu imani ya rauni tsakanin ma'auratan, to yana daga cikin asbab ɗin da ke haifar da wannan sake-sake na aure. Yanzu Allah ya ba mu labarin Annabi Dawud cikin Suratu Sa, lokacin da wasu mutane guda biyu suka tsallako, sanda bai yi tsammanin mutane za su tsallako ba, da ya firgita, sai suka ce masa qalu la takhaf, kakka ji tsoro. Sai ya ce masa khasmani baga ba'duna ala ba'd, masu husuma ne, ɗaya ya zalunci ɗaya, mun zo wajenka kai mana hukunci da gaskiya, dan Allah kaka zalunci kowa. Ɗaya sai ya fara bayani ya ce inna hada akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja, wannan ɗan uwan nawa yana da tinkiya guda 99, ni kuma ina da guda ɗaya. Sannan sai ya ce sai na bashi ƙwaya ɗayan ya haɗa da nashi guda 99 sun zama 100. Sannan ya takura min, ya gallabe ni, ya hana ni zaman lafiya. Annabi Dawuda yana ji, adifa irin ta ɗan adam, ya ga wani irin rashin imani ne a ce wannan yana da tinkiya guda 99, wannan yana da ƙwaya nawa? A ce mai guda 99 shi ya matsa sai ya ƙwace wa mai ƙwaya ɗaya ƙwaya ɗaya ya haɗa da nashi su zama 100. Sai kawai abin ya ta mai da hankali. Ƙala sai ya ce to laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'aji, wala ya zalunce ka wajen takura maka sai ka bashi tinkiyar ka ƙwaya ɗaya haɗa da nashi sun zama guda 100. A nan ne da yawa daga cikin masu sauraron ƙararrakin mata, malamai da duk wanda mata ke kawo mai ƙara, wallahi sai ya ba a hankali. Ni ina da experience da tajriba akan irin waɗannan rigingimu. Ana samun maza marasa kirki na ƙarshe, marasa imani, marasa mutunci na ƙarshe. Amma wallahi galibi idan kes guda 10 suka zo gabana, mace ta zo tana kuka tana cewa an zalunce ta, sai ka tausaya mata akan kukan. Wala kana yin haƙuri da ka bi kes ɗin, sai ka samu ita ce zalunci, sannan kuma ta zo ta fashe da kuka, kuma ta ce an yi me, ta ce an zalunce ta. Wallahi kuna wannan ɗabi'a, ku ji tsoron Allah ku bari. Yanzu a nan garin na san matar da ta so ta jefa wani limami cikin rigima. Aure ta ji mijin yana neman zai ƙara, ta rasa hanyar da za ta bi ta kwandemin ɗin shi, ta tayar mai da hankali, ta ɓata mai suna. Sai ta zo ta samu wani limami, sai ta ce ma limamin suna da yarinya akwai 'yar shekara 12 ko da 'yar shekara 8 ne. Sai ta ce wa limamin mijinta yana neman waɗannan 'ya'yan nashi yana amfani da su. To shi ma haka aɗifa ta ɗibe shi, maimakon da ta faɗa mai ya kira mijin ya ji daga bakin shi. Jami'in tsaro ne a wani ɓangarori daga cikin jami'in tsaro, kuma wallahi abun mamaki mahaddacin Ƙur'ani ne. Amma wallahi matan nan haka ta zo ta ce gashi nan yana lalata da ‘ya'yansa guda biyu wanda ya haifa don biyan buƙatarta. Shi kuma maimakon ya kira ya tambaya ya ji me ya faru, da bai kira ba sai zai hau mumbari ya magana, sai da abubuwa suka yamutse suka lalace, Sannan daga baya ka zo aka biyo, sannan aka samu cewa magana ba haka take ba, asali akwai buƙatar da take da shi ne. Wannan buƙatar yasa ta yadda ta kashe rayuwar 'ya'yanta, ta faɗa wa duniya cewa babansu mahaifi yana amfani da su saboda biyan ta buƙatar. To ana yin wannan. Shi yasa a nan gurin Annabi Dawuda da ya gama sai ya ce wa inna kathiran min al-khulata'i, da yawa daga cikin mutane idan hurɗa ta haɗa, sai ya ce la yabghi ba'duhum ala ba'din, sashi yakan zalunci sashi. Sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Idan kuka ga an zauna zaman aure, namiji bai cutar mace, mace ba ta cutar namiji, to abin da zai musu jagoranci farko shine imani da aiki mai kyau. To sai kuma Allah ya ce wa qalilun mahu, amma fa kaɗan ne wannan abun yake musu jagoranci. To sanda duk aka samu imani yayi rauni tsakanin mace ko namiji ko su duka guda biyu, to a wannan zaman auren in an ce maka cuta ta biyo baya, daga nan saki ya biyo ba ka kai mamaki. Abu na biyu, akwai su'ul mu'amala. Mummunan mu'amala tsakanin ma'aurata tana daga cikin asbab ɗin da suke haifar da saki. In ma ko da matar da mijin su musharaka, ko ya zamanto namijin ne yake da mummunar ɗabi'a, ko ya zamanto matar ce take da mummunar ɗabi'a. Abu na uku, akwai alghiratul mufrida. Kishi in ya zamanto ya wuce gona da iri, to na rantse muku da Allah, dole yana daga cikin asbab ɗin da yake haifar da saki. Yanzu ku duba ku gani, duk duniya an yarda cewa babu wani gida mafi daraja mafi kima kamar gidan Annabi Muhammad. Da haka Allah madaukakin sarki ya wasafa gidan da waɗanda suke zauna a ciki cewa inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijza ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Lokacin da Ummu Salama mijinta ya rasu, Abu Salma, ta ɗeba tsammani a duniya ba za ta taɓa samun mijin da ya kai nata ba, ballantana daidai nata. Kun san a cikin sahabbai fa akwai matan da suka wa mazajensu alƙawari bayan matan mazan sun koma ga Allah cewa ba za su auri kowa ba dan kawai su haɗu da mazajensu na farko a aljanna. Kuma haka suka zauna. Wannan dalilin yasa kuka ga Allah da yana kishin manzon Allah ya shigo rigimar da kansa. Nana Aisha ko da Annabi ya bar duniya gaba ɗaya fa shekarunta ko shekara 20 bata kai ba fa. Saboda ba za ta gama idda ba wani ya aure ta, dan matar Annabi ce a duniya, matarsa ce a lahira. Shi yasa maganan ta bar gidan Annabi ma bata taso ba. Dan me? Saboda ba da kariya ga wannan janibi. To shi yasa a rayuwa ba za ka samu wani abu ba sai ka haƙura da wani abu. Kun ga bata samu matsayi na Ummul mu'minina ba da kasancewar ta matar Annabi a aljanna. Yanzu da Allah a ce kina da shekara kaman 18 a duniya, a ce mijinki ya bakki, sannan a ce kuma dokar ita ce ba za ki sake alaka da kowane namiji a duniya ba, sannan Allah ya ja kwananki ya kai ki har shekara 60 da wani abu a duniya. Akwai jarabawa a ciki ko babu? Akwai jarabawa a ciki. To Ummu Salma lokacin da Annabi ya aiko bayan Abu Salma ya rasu ya ce yana santa, ya aiko Hatib ibn Abi Balta'ata ya ce a je a faɗa mata yana santa zai aure ta. Sai ta aiko ta faɗawa Annabi ababe guda uku. Na farko ta ce wa manzon Allah tana da shekaru, sannan tana da 'ya'ya, sannan ita mace ce mai mugun tsananin kishi. Sai manzon Allah ya ce a je a faɗa mata shekaru ba matsala dan na girme ta. Sannan ya ce ‘ya'yanta ba matsala zan riƙe mata. Ya ce amma wannan kishin da kike fama da shi matsananci, to zan roƙi Allah ya tafiyan miki da shi. Ina so ku fahimci, idan gidan da ya fi kowane gida shine gidan Annabi Muhammad, idan mace tana da kishi da ya wuce ƙa'ida gidan ba zai zaunu gare ta ba. To ku iyaye ya kamata ku gane tun yarinyar kusan da ta fara tasawa, in kuka fahimci tana da matsanancin kishi, to cikin addu'o'in da za ku mata ku roƙan mata Allah ya sassauta mata abu. Dan yanzu cikin binciken da na yi, na gane cewa da yawan mata wasu matsanancin kishin suke sa gaba ɗaya ma mijin a rasa. Wannan yana ciki.
Kuma abu ne a ɗabi'a, duk abin da Allah ya sanya shi ya zama tsaka-tsakiya. Idan mutum yanzu ya ɗauki mota daga nan zai tafi Kano, akwai gudu normal, akwai gudun da zaka ga in ka ga mutum yana tafiya ka san kai wannan bai shirya tafiya ba, wasa yake. Yanzu wanda zai tafi Kano ya zo yana tafiya a 60 50, yaushe zai kai Kano? Amma tafiya normal daga 100 zuwa 120. Amma yanzu wanda ya warwaro mota ya take ta ya kai ta 280, yanzu da Allah ko hukuman kiyaye haɗari ta ƙasa ta ga mutum ya ɓallo mota ya kai 280, dala daga nesa duk wanda ya gan shi ba kaucewa zai ba. To akwai matan da ba kishinsu ya kai 280 fa, sun riga sun tako ta, kuma wallahi ta ƙure. Saboda haka duk wanda ya hango su kaucewa zai. Saboda haka kaman abinci ne yanzu a yi shi, in an gama kowa ya san miya tana buƙatar gishiri da magi, amma miyar da aka yi kuskure wajen sa gishiri da magi sai ya zarce. Daladi yadda miyar take da kyan kallo a ido, tsakaninku da Allah abincin na ciwa ko sai a haƙura da shi. To wannan shine misalin mace ta sa wa kanta kishi matsananci. Da haka wannan kishi matsanancin yana cikin dalilin da zai sa mace ta fara bibiyan namiji a inda bai kamata ta yi mai ba, bai biye shi. To haka kazalika ma in namiji ne yake da kishi matsananci, za ku ga zai zo yana bibiyar mace ta inda bai kamata yi mai ba. Daga lokacin da mace ta zo tana bibiyar namiji ta inda bai kamata ba, namiji ya zo yana bibiyar matar shi ta inda bai kamata ba, za a samu matsala ko ba za a samu ba? To wannan yana daga cikin asbab ɗin da ke haifar da saki a ciki. A ƙarƙashin wannan yana cikin yanda matsalolin da ke faruwa da yawa daga cikin ku sun kasa gane mawƙifin da Allah ya tsayar da su su tsaya. A binciken da na yi yanzu ko cikin satin nan, akwai yarinyar da aka zo min da kes ɗinta. Shi mijin yana harkokin da suke da alaƙa da mata ne, sana'arsa. To sai kuma matarsa sai ta ɗauki wayar sai ta bincika. Saboda haka ko saƙo ta gani, saƙon ko bai zama direct ba ko indirect ne, sai rigima, sai bala'i. To na ƙarshen nan shine aka ce a matsayinta na ƴa mace, ita ta ɗauki muciya ta mamakawa mijin. Za ka zo min da kitsin, na ce to ke abin da za a yi, na fahimci da yawan maza kwamitin ya musu yawa, wallahi ba kowane namiji yake da lokacin bibiyar mai matarsa take yi ba, amma da yawan ku kuna da lokacin bibiyar mai mazajen ku suke. Akwai 'yan bala'in da idan namiji fingerprint ya sa a matsayin password na wayar shi, wata jira take sai ya kwanta bacci, sai ta lallabo ta lallabo, sai ta ɗauki wayan ta yi mai ta kara. Idan ta kara ta buɗe, sai ta je ta ɗauki wayan, sai ta tawa, sai ta ta bincike bincike a wayar. Na je wani gari, an zo da wata 'yar boko ne, mata misali bata gane ba, don an matsa kalma ɗaya biyu sai ta sako turanci. Ita tana ganin cewa ta waye. Na ce to barka gani, wannan sai na mata karatu na 'yan gari sannan za ta gane. Wai ai tana ganin you are right. Ta yaya za a yi a ce wai ba za ta ɗauki wayan mijinta ba ta duba? Sai na ce mata da Allah san da kina gidanku kafin a ɗaura miki aure, idan za ki fita daga gidanku kina neman izinin mamanki da babanki kafin ki fita, ko duk sanda ke ga dama a gidanku fita kike? Dama amsa ɗayan biyu nake so ta bu. Idan da ta ce min kawai ita duk sanda ta ga dama a gidansu kawai fita take, ko mamarta ta sani ko bata sani ba, sai ta to ke yar iska ce baki da mutunci. Sai ta ce a'a, ba ta fita sai mamarta ta san za ta fita kuma ga inda za ta je. Sai na ce to ai wannan shine nafsu abin da ya faru. Da aka zo za a ɗaura aure, duk abin da ke can na nauyi ta fuskar iyaye shine aka ɗauke shi daga iyayen aka dawo da shi kanwa kan miji. Ba haka ba ne? To shi yasa idan mace tana gidan miji, babanta ya ce ta fita, mijin ya ce kar ta fita, yanzu umarnin wa za a bi? Umarnin mijin za a bi. Bahaushe da ya kalli wasu abubuwa suna faruwa. Sai ce kawai shari'a saɓanin hankali. Saboda yanzu ba ana tunanin cewa a ɗaura aure ba, to sai aka zo yanzu sai aka ɗaura aure bayan Juma'a. Kai ka haifi ya, kai ka yi mata tarbiyya, yarka ce ba mai musu. Amma in ka ɗaura mata aure bayan Juma'a, bayan an ɗaura aure sai ta bayyana cewa kuma akwai matsala. Dala kana da iko kuma ka kalli yarinya ka ce ni da na ɗaura auren na sake ki, ta saku? Idan mutum yana da uwa ko uba, shine mijin da aka ɗaura wa aure. Dala mamashi da baban shi suna da iko su kalli matar su ce ta saku? Duk duniya ba wanda yake da ikon cewa na sake ki ta saku sai mutum biyu. Daga shi mijin da aka ɗaura mawa aure, sai kuma alƙali in an tafi kotu bisa ga wasu condition ya duba ya gani ya cancanta ya saki ko bai cancanta ba. Don ku gane cewa maganan aure ba abin wasa ba ne. Sai na ce mata to ai abin da ke can shine aka ɗauko shi sai aka dawo da shi nan. Sai na ce bari tambaye ki, lokacin da kike gidanku babanki da mamanki suna da ikon ɗaukan wayanki kowane lokaci su duba ko ba su da iko? Ta ce suna da shi. Na ce kin taɓa ɗaukan wayan babanki kika ce sai kin bincika kin ga wani hali yake ciki? Ta ce a'a. Na ce me yasa ba kya bincika? Ta yi shiru. Na ce ba za ki bincika ba saboda kin san ba huruminki ba ne ki bincika. So ku gane wannan bincike-binciken da kuka sa wa kanku yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuka ci gaba da yin shi to matsala za ku ci gaba da wa. Akwai wacce na sani an zo an zauna an yi kisa akan wannan so ɗaya so biyu, iyayenta sun mata magana ta bari, amma haka take. Wani lokaci ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, mijin yana bacci sai ta mamaya. Duk da zai ƙoƙarin canza faso ɗin wayan sai ta yi ƙoƙarin ta gane, sai ta shiga bayi tana ta ƙoƙarin sai ta bincika. To yanzu wannan abin yana daga cikin asbab ɗin da ya sa gabaki ɗaya daga ƙarshe mijin ta riga ta rasa auren, ya mutu mutuwar da ba zai iya gyaruwa ba. Waye ya ja ita? To wa'annan ababen suna daga cikin asbab ɗin da yake kai zuwa ga mace-macen aure a yanzu. Abu na huɗu, akwai tadakhul ahli zawji wa zawja, shigar familin mace ko familin namiji. Idan matsala ta aure, rigima ko wani saɓani ya fara faruwa, za ku ga wani lokaci shigowar familin mace a rigimar ko shigowar familin namiji ame yana daga cikin asbab ɗin da ke sa aure ya lalace. To mu a nan a cikin abin da na yi lura da shi, environment ɗin nan namu, wannan jama'ar tamu, kullum ina faɗa ina cewa kuna cewa ciwon ƴa mace, kuma ƙarya kuke. Duk duniya babu mai cutar mace irin mace ƴar uwarta. Duk duniya. Yanzu waɗanda suka zo na sha ba su misali, na ce yanzu kun ga idan za a yi aure tsakaninku da Allah, da ɓangaren wanda zai yi aure namiji da ɓangaren iyaye da za su aurar da ‘yansu, don Allah wa ya fi shan wahala yanzu? Ɓangaren wa? Ɓangaren iyaye mata. Saboda yanzu gaya a ɗauka a ce an zo aure an sa sadakin yarinya ₦500,000. A hidimar da iyaye za su yi ma ‘yansu in za su aurar da ita, 500,000 mai za ta yi? Da an sai katifa, an sai wasu abubuwa, sun yi mai kuɗi sun riga sun ƙare. Sannan amfanin da iyayen yara suke yi idan za su aurar da ‘yarsu, amfanin bai dawowa zuwa gare su, ga mijin da matar ke komawa. Amma amfanin da miji zai yi in zai yi aure ya ma yarinya kaya, dala amfanin yana komawa zuwa ga iyayenta ne ko ga mijin? Kaga ga mijin ko? To yanzu in kuna so ku gane ku ne matsalar yanzu, yanzu ku ɗauki akara makallahu, da zai zo neman wata ya ce to zai aure ta, amma abin da zai kawai shine zai ba da sadaki a kawo ta haka, in ma babu hali in ya samu dama zai mata kayan. Yanzu in an zo yin auren ya ba da sadaki aka ɗaura auren, iyaye suka kawo ta kawai da abin da ya samu, ko ba su kawo ta da komai bai ce akwai wahala a ciki daga ɓangaren su? Babu. To idan yana da ƴan uwa yayye da ƙanne, in maza ne Za ku ga ba wanda zai shiga harkar yarinyar a gidan dan an kawo ta ba kaya. Amma waye matsalar? Mata. In yana da ƙannai mata ko yayye me, to su za su zo su dinga yi mata gori. Tana cewa ga ta nan matsiyaciya, a je a duba ɗakin ta a gani yadda ka san ɓeran masallaci. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To kun ga ashe kenan ku ne wa? Ku ne matsalar. So ashe ya kamata yanzu mata su fahimci da za a ɗauki wata a aurar da ita a kai ta. Wannan dalilin yake sa kuke ganin da wasu su kai 'yarsu ga abin da sun fi ƙarfin shi, a ma 'yarsu gorin da za ta zubar da hawaye. To gara di yadda za a yi, su kuma ba za su yadda su kai ta haka ba sai sun fita wa, sai sun fita kunyata. To gaɓoɓin suna da yawa, kamar yadda na faɗa na ce yau Juma'a. Yanzu a yanayin environment ɗin nan namu, za ku ga yanzu idan mutum ya ɗauki matarsa ya bar society nan, a ce muku misali ya tafi Saudiya ko ya tafi Kuwait ko ya tafi wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan namu, idan suna zaune tare a can, suna yi shekara 4, 5 ba sa samun rigima tsakaninsu saboda yanayin environment ɗin. Wataƙila kullum da shi da ita za su fita a je can, a je can, a shaƙata can. Kana iya ganin babban malami da duk duniya ta sani, ka gan shi da matarsa sun jero ya riƙe mata hannu. Amma nan in ka jero da matarka ka riƙe mata hannu, wani sai ya daina bin ka sallah. In an yi magana ya ce ai bai san wani ɗan iska ba ne wallahi. Me iskancin? Wai saboda wai kun jero da matarka ka riƙe mata hannu shine iskancin. Saboda yanayin environment ɗin. To sai ku ga a can ana zaman lafiya ba matsala, amma da ta dawo nan da mijin, idan aka zo, idan tana da mijin yana da ‘yan uwa mata, kuma aka yi rashin sa'a watakila da shi da mamarsa a gida ɗaya suke. A cikinsu wata ta je ita ta yi aure, auren ya ƙi me, ya ƙi daɗi, ba ta zauna ba. To sai ta ga cewa dan me za ta je ta yi aure ba ta zauna ba, kuma ta zo ita ta bar wata ta zauna lafiya lau. Sai ta kunna wuta tsakanin mamar dawa da matar. Saboda haka sai a zo a sa miji tsaka mai wuya. In ya juya nan mamashi, in ya juya nan matar shi, ya rasa sanin ina zai saka kanshi. Wallahi wannan yana daga cikin rigingimun da suke faruwa. Saboda haka koyaya matsalar aure ta fara, idan aka yi rashin sa'a family suka shigo, kuma sai ya zamanto familin in ma dai daga ɓangaren mata a samu marasa kirki, ko daga ɓangaren maza a samu wa marasa kirki, to shigarsu cikin abin da ya fara faruwa na saɓani tsakanin ɓangaren mace da namiji, maimakon ya gyara abin, sai ku ga gabaki ɗaya lalata abin zai yi gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin asbab ɗin da ke kawo mace-macen aure. Abu na biyar yana daga cikin shi al-mutalabatu sagira allati tatahawwalu ila al-khilafi. Wani lokaci neman wasu ababe ƙanana wayanda ba su taka kara sun karya ba, to neman wayannan ababen sai bayu daga nan sai a fara saɓani, sai rigima tsakanin mace da namiji, sai kuma ya kai zuwa ga ainihin wato rabuwa ga aure. Sana abu na shida akwai alwazifatu lil mar'ati war ratibi. Aikin mace da kuma abin da take samu na albashi wani lokaci yana daga cikin yanzu asbab ɗin da yake kai zuwa ga mace-macen aure. Jiya na faɗa nake cewa akwai wani profesa yana da mata guda biyu. Matan nan shi ya aure su, a hannun shi suka taka kowane irin mataki na karatu, shi ya neman musu aikin yi har suka fara aikin yi. To sai ya zamanto shi ya riga ya yi ritaya ya gama aiki, sai ya dawo gida yana zaune. Su kuma matan nan suna aiki. Lokacin da ya yi ƙoƙarin cewa a yi tsarin a san yadda za su yi, ko dai wata a cikinsu ko su duka, tunda shi yana karɓan kaza yana da kaza, su dawo gida a zauna da shi da su su haƙura da kaza. Wallahi iyayensu suka shigo rigima, aka ce a tafau ba zai yi ba, tunda dai shi ya riga ya yi aikin shi ya gama ya yi ritaya, to su ma sai sun gama. Sai suka je suka nemo 'yar aiki.
Suka ce su ba sa da lokaci, sun yi gaba, ‘yar aikin ta kula da shi. ‘Yar aikin ta kula da shi. Daga nan da aka kawo ‘yar aiki, sai ya gane cewa tunda daga wani ƙauye aka kawo ta, akwai wasu abubuwa na abinci da waye da waye da ta iya, su ba su ma iya ba. So saboda haka sai ya zamanto ya ga yana samun cikakkiyar kulawa dangane da ita. Wannan ya bayu sai ya ce masu to shi aure zai. Suka kore ta, ya sake bi ya gano garin da take. Ko da suka ankara, domin tsakanin gano inda take da ɗaura auren sati 2 aka sa. Yanzu kun ga abin da zai bayu nan gaba, idan sun tada rigima, su ba su da lokacin da za su zauna gida su kula da shi. Shi kuma yanzu ya auro wata wacce take dawa da lokacin shi. To ko dai a tafi a haka su haƙura, ko kuma in ba za su haƙura ba, dole abin da zai biya rabuwa za a yi. Wannan shine abin da ke faruwa. To sannan kuma ku mata muna so ku fahimci wani abu. Ita mace batun da Allah ya yi ta, asali tabi'a ce, bi take ga namiji. Kun gane cewa bi take ga namiji? Yanzu inda a ce yanzu akwai wata mai qualification na digiri a nan wajen, tana da wa wanda ya gama digiri, tana da ƙani wanda ya gama digiri, tana da miji ya gama mai digiri, sannan ita gata ta gama digiri. Da Allah sai suka tashi tare, sai suka tafi neman aiki. Tsakaninku da Allah, da su da ita, in an fita wa kuke ganin zai riga samun aiki? Ita. To muddin maza na rasa aiki, ku kuna samun aiki, na rantse da Allah kuna cikin haɗari. Ba ku gane? Wallahi matuƙar maza na rasa aikin yi, ku kuna samun wa, to kuna cikin matsala. Saboda tunda Allah ya yi Annabi Adamu, ya yi matarsa wa Hawwa'u, tabi'a ce gare shi. Naka da Allah ya yi su ce qulna ya Adamu kun anta wa zawjuka aljanna, ku zauna da kai da matarka a ina? Aljanna. Yanzu lokacin da watakila in ba kwanan nan ba da matan mai girma gona ta dan fara fita wasu abubuwa, daga sanda yake campaign a zaɓe shi har ya gama, watakila in ba wanda yake da dalilin ya san wannan matar wane bace, bai san ta ba a cikin ku. Dala duk kamfen da ake yawo aje can aje can, da ita ake zuwa. Amma yanzu in aka gama, in an ci zaɓe, da wa ake shiga gidan? Idan an zo a jiha, idan an ce gwamnan jiha shine Your Excellency, ita matar da ke gidan mai sunanta? First Lady ko? To ku kaddara cewa matar ita ce gwamnan jiha. Idan matar ita ce gwamnan jiha, shi mijin mai sunansa? Kun fahimci haɗarin? Kun ga ba shi da kowane irin wa, bai da kowane irin suna, bai da wa, bai da muhalli. Eh? Inda aka rama kalla ya ce sai a ce first gentleman, abinda za a ce kenan. Yanzu yau idan akwai sarki a gari, mai sunan matarsa? Ba sarauniya ba? Ko a ce mata me? Idan matar ce sarkin, mai sunan mijinta? Mai sunan mijinta? Kun fahimci matsala? To wannan yana daga cikin ababen da ke faruwa. To a cikinku, kafin ka samu mata biyar wa'inda suna da aikin yi, suna da kuɗi a hannunsu, suna da kaza, a ce kuma suna iya haƙuri, suna mutunta mazajen, mijin duk da babin shi, in ya ce ta yi za ta yi, in ya ce ta bari za ta bari, za ta fita ya ce kar ta fita, ta ce ta haƙura ta fasa, saboda tana kallon girman wa. Na rantsi da Allah, wannan abin yana mugun wahala a cikin ku. To lokacin da duk zai zamanto ko mace akwai dama a hannunta, ta dawo maimakon namiji ya juya ta, ita take wa, to an samu matsala, an samu matsala. Yasa kullum kun tashi kuna ta wahala sai kun mallaki mazaje. Mace ba ta mallakan namiji a zauna lafiya, namiji ne ke mallakan mace a zauna lafiya.
Allah ya sa kun gane karatun. Allah ya sa kun gane. Sannan abu na shida, akwai adamu tawafuqul khulqi baina zawjaini. Idan ɗabi'u suka saba tsakanin namiji da mace, dole sai an samu matsala tsakanin zamantakewa ta aure. Yanzu ko jiya wata ta kira ni ta faɗa min ta auri miji, ita fushi shi fushi, wani ya kasa sauka. To lalatin da ita fushi shi fushi, wani ya kasa yin ƙasa, ya za a zauna lafiya? Kun ga ba za a zauna mai ba, ba za a zauna lafiya ba. Sannan abu na shida, akwai al'ada. Miyagun al'adu da suka shigo cikinmu suka yi tasiri, to suna da tasiri wajen lalata abin da ya shafi zamantakewa ta aure da kawo mata tarnaƙi da mai da matsaloli a cikin zamantakewar mu na aure. Miyagun al'adu da aka shigo da su cikin harkar aure suna daga cikin ababen da suka yamutsa aure. Sana abu na tara, akwai an-nazaratul qasira haula qaribati zawji wa zawja. Abinda za mu ce an-nazaratul qasira shine kallo na raini da wulakanci. Lokacin da duk mace take da ƴan uwa ana zaune, idan miji ya kasa mutunta iyayenta da ƴan uwanta da wanda suke da alaka da ita, za a zauna lafiya? To kazalika in mace ce, daga lokacin da ta kasa mutunta iyayen miji da duk wanda yake da alaka da a zauna lafiya. Wani rayuwar na Khadija da sallallahu alaihi wasallama, hatta ƙawayenta annabi yana mutunta su ko bayan da Nana Khadija ta bar duniya. So raini ɓangarorin nan guda biyu, imma mace ta dawo ta rena, tunda yanzu Allah ya kawo mu wani zamani, wai ka je neman auren yarinya ka ji tana tambayan yana da hawan jini, yana da ulsa, wai iyayen su ne wa. Saboda haka kaga sai a hankali, yau sallar juma'a ne, an gane? To sannan abu na 10 wanda zan tsaya nan, amma ababen sun kai sama da guda 20, akwai abin da ya shafi ‘ya'ya. Wani lokaci rashin samar da matsaya, ko dai a zo aure ku ga miji yana da buƙatar haihuwa, mace ba ta mai, ko a zo aure mace tana buƙatar haihuwa, namiji bai mai dan ko kwanan nan na san auren da ya mutu saboda wannan. Akwai wacce ni na ƙarfafe ta, na ba ta shawara, na ce ta aure bayan mijinta na farko rasuwa yayi. Aka zo aka yi auren, da aka zo aka yi auren, sai da aka yi auren kuma kafin a yi auren ba a yi shi a matsayin ƙa'ida ba, ballantana ya zamanto almuslimuna ala shuruɗi. Sai da yatta ƙwaya ɗaya ce kuma yarinyar ta zo ta rasu, sai da aka yi auren, ita shi kuma wanda ya aure ta yana da wata matar, ita kuma rasuwa ta ta bar mai 'ya'ya guda 5. To sai da aka aure, da aka zo aka yi aure, sai ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki ciki sai ce shi kuma wannan cikin da ta ɗauka bai buƙata, sai an zubar da shi. Ranar nan ya kawo mata magani ta sha, ta ce ba za ta sha ba. Daga nan ya same ta ya ba ta kashi akan sai ta zubar da ciki. To shine ita kuma ta ce ta yadda za ta zubar da cikin, amma wallahi sai sun rabu. Kun ga daga cikin manufar da yasa ya kawo ta, tunda shi yana da wasu ƴaƴan, to aikin kawai shine ta kula da wa, amma bai buƙatar ɗa da ita. Duk wannan yana cikin asbab ɗin da suke kawo dole in irin waɗannan matsalolin sun gitta, za ku ga dole aure ya zo ya samu wa aure ya samu matsala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya gama mu gama da duniya lafiya. Wannan aure Allah ya sa a ce gara da aka yi. Abinda ake fama da shi na matsaloli da fitintunu na wannan zamani na aure, Allah ya kiyaye su. Wanda ba su samu ba, Allah subhanahu wata'ala ya ba su. To, an ce a ja hankali akan kaɗe-kaɗe da raye-raye da cashiya da ake a munasabar biki. Ai dai waɗannan taron dai bana tsammani za a yi haka ko. Alga ta malam. Eh?
Eh? Ba na tsammanin a dai wannan taron yadda na ganku bayan an ɗaura auren nan, duk da dai wani lokaci yadda network bai da tabbas haka kuke ba ku da tabbas. Gangan billahi lazi in kuka taru kuna rawa za ka rantsi da Allah ba wanda aka yi ma'azi wani a masallaci ɗazu. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To a ji tsoron Allah a munasaba ta aure a daina tashiya. Wanda wannan wane ne daidai ɗin nan da ake yi abin da ba su gane ba ku. Idan Allah ya jarrabe ka za ka yi wani abu mara kyau, to kakka fito da shi fili. Ɗaya daga cikin matsalar yin abu mara kyau a fili, akwai abin da wani bai saba gani ba, ta hannunka zai fara ganin abu. To wanka koyar da wani abu mara kyau wani ya koya ta hannunka a fili, to a lahira sai ka ɗauki nauyinka, ka ɗauki nauyin kanshi. Shi yasa ku ga duk ɓannar da ka yi ta a fili in za ka tuba, to maganan ka tuba tsakaninka da Allah bai warware matsalar, dole sai an samu illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Bayan ka tuba ka gyara ɓannar da kai, dole sai ka fito kawo mutane bayani cewa ni ne da aka sani wane wane, abu kaza da na yi a fili mutane suka gani, to kaza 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 kaza. To yanzu ni na san yanzu a irin waɗannan munasabobin a auren rakin da za a yi aka fasa, wallahi suna da yawa. Wata za a je da sunan ko ƙauye dai ko wace tsiya dai ko menene dai. Yanzu wannan farashin mutuncin ne isa fa gwamnatin jihar Kano yanzu sai da ta yi doka ta ce a irin wannan munasaba ta biki duk abin da yake da alaka da wannan daidai din an haramta shi. Saboda wannan daidai din za a je a haɗu a yi ta rawa ta rashin mutunci. Yanzu akwai wacce na sani an ma ɗaura auren ita, ko da aka ɗaura auren mijin bai Najeriya yana wata ƙasa, ana jiran ne an sa duk lokaci kaza za a ɗauke ta a kai ta. Ya aka yi ta je wajen wata rawa ta ɗibi tashiya yadda ya kamata. Can wani ya je ya ƙwaƙulo bidiyon ta aka tura wa mijin, aka tura wa maman mijin. Daga nan wallahi tallahi maganan auren da ya lalace kenan. Eh? Saboda haka kuma kullun kana wa mata na nasihohi irin wannan cewa wa'annan abun su guje shi su bari ba shi da kyau. Eh? Kaga an je ana rawa malam, abin ya wuce tunaninka da hankalinka. Saboda haka ku iyaye mata ku dinga, saboda babban mushkilar shine ku yanzu zamani ne na wa'annan wayoyin. Wata sanda za a haɗu a irin gurin nan tana rawa, sanda wata ke ɗaukar ta da waya bata ma san ana ɗauka ba. To kuma akwai 'yan neman followers da liking. Saboda haka wani bidiyo ne suke ganin zai trending a TikTok da social media, da sun gama yanzu nan za su yi me, za su ɗora. Shikenan akwai abin nan kuma ya riga ya tafi ya yi me, ya tafi. To ku ji tsoron Allah, kar ku zo ku kira a zo a zauna a irin wannan, sannan sai an tashi, sannan daga baya a zo kuma a kullawa, a kulla tashiya. A ji tsoron Allah a bari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Wayanda ba su samu ba Allah ka ba su, wayanda suka samu kuma Allah ka zaunar da su lafiya. Wayanda gidajensu ake samun matsaloli Allah ya kawar da matsalolin. Wayanda suke zaune lafiya gidajensu babu matsaloli Allah ya hana shigan matsaloli gidajensu. Wayanda suka karkace kan hanya Allah ya dawo da su kan hanya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام.